حبيبي يا رسول الله، نشيدي فيك ما أحلى، فأنت الرحمة.
11. Babu ma ja'a fil mashi khalfal janaza. Shi muka kare aiko? Eh? Ko shi za a yi? Mun karanta tahiyya amamar janaza, gaba ga janaza, satin da ya wuce. Janaza gaba aka shiga, ba baya ba ko? Mun yi waɗannan bayanai. To malam zai kawo kuma ga dalilai na ana iya a yi tahiyya ko baya ga janaza ne. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا وهب بن جرير عن شعبة عن يحيى وعن يحيى إمام بني تيم الله أبي ماجد عن عبد الله بن مسعود قال, abin da yake cewa, sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi nan da ya magana Yahaya ya ce imamu bani Taimillahi, yana nuhin Yahya ibn Abdullahi ibn al-Haris al-Jabir, abu wato ainihin Abul Haris al-Kufi, yana da rauni, yana ɗabaka ta shidda, amma da'ifi layyinul hadisina, hadisin sa yana da rauni. Shi Abu Majidin suna ne Aiz ibn Fadalata. Yahaya al-Jabir din ga dai adda riwaya gare shi ma sun ce yana da rauni, tare da yana cikin ɗabaka ta thaniya, kamar da malai ambata a cikin ana ce mai, wasu na ce mai Abu Majidata, kuma ana ce masa wato Abu Majidin, amma ana ce masa Abu Majidata kamar zai zo a cikin Qutul Muqtasi. Na'am. Abin da yake cewa daga Jabir, daga Ubaidullah ibn Mas'udin ya ce sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil mashi khalfal jinaza. Mun tambayi Annabi sallallahu alaihi menene hukuncin tafiya baya ga matacce, jinaza bi kasril jimi, janaza bil fatki, karaga wanda an ga ɗauko mutum ciki, ya an wa jimin wasali sama, ya ai masa wasali ƙasa, jinaza mataccen kenan. Qala, ya ce ana tahiya ma dunal habab, abin da bai kai sassaka ba. Fa in a kenan dai ana tahiya kenan ko? Fa in kana khairan, in alkhairi ne, ajjaltumuhu, to za ku gaggauta kai shiga alherin. Saboda hakan ga a fala mine ne, fala ya'addu illa ahlun nar ko? Amma bina ku rubuta ba za a lisawa wato ainihin wanda wa in kana sharrin kenan, in sharri ne ba za a lissafa shi ba sai cikin waɗanda an mutane na 'yan wuta. Shi wanda an mugu, wanda ba na ƙwarai ba, to shi an san sakamako ne in ya taho wato ainihin daga cikin ainihin wuta. Saboda haka malamai suka yi magana akan cewa menene ma'anar wannan riwaya. Suka ce abin da ma'anarta wato ainihin shi wanda an ɗauke da janaza, to idan aka ce wato ai fala yub'ad, haka na koyi rubuta ko fala ido bai nisan tashi wato da komi face illa ahlan nari, wanda wato ainihin gaugawan nan da an kai ba zai nisanta mutum ga komi ba wace shi ma abuci wuta, ka riga ka nisanta gare shi, an yi gaugawa an riga an tayi an kai shi. Shi kuma cewa in kana hayran ajjaltumuhu ga alheri, wa in kana sharran fala yubaidu illa ahlan nari. Kaga ma'abuci an wata kawai ka nisanta ga jikinka ka kuta. Sai ce aljinazatu matbu'a, jana'iza abin biya ce, ma'ana tana tahiya ana biyarta, wala ta tabi uba ta biya, walaysa min man taqaddamaha, wanda ya gabace ta bai kasance gare ta ba kenan, an hana wanda ya shiga gaban ta kamar ba ta bi ita yake ba. Amma dan hadisi lam yasah, da'ifi ne, dan mun riga mun karanta masu rauni wato ainihin waɗanda a tare da ita. Saboda haka iyaka dai malam ya kuma kawo shi saboda a san cewa dai ga yadda matsala take. Amma kuma wato ainihin Tare da waɗansu malamai sun bi waɗansu riwayoyi waɗanda ake kallon cewa akwai magana akai, amma bari mu ji an. Qala Abu Isa: hadha hadithun la yu'rabu min hadisi Abdullah ibn Mas'ud illa min hadha alwajhi. Wannan hadisi ba a san shi ba ta ɓangaren Abdullahi dan Mas'ud sai ta wannan hanya, cewa fa in kana khairan ajjaltumuhu wa in kana sharran fala yub'adu illa ahlun nari. Ba a misanta kowa face 'yan wuta. Duk ɗan wuta shi kawai za a wato ainihin za ka janye shi daga jikinka zuwa wato ka nisanta shi daga jikinka ka huta. To wannan hadisi ba a jiyo shi ba sai ga riwaya ta ba a san shi ba ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud sai wannan hanya. Qala, abin da Abu Isa ke cewa, sami'tu Muhammad ibn Isma'ila ya'ani al-Bukhari, na ji malami na Imam al-Bukhari yudha'ifu hadisi Abi Majid al-hada, yana nisantar da hadisin Abu Majid akan wannan. Wa qala Muhammad, Imam al-Bukhari ma yake ce mini, qala al-Humaydi, babban malamin mu al-Humaydi yana cewa, qala Ibn Uyayna yana cewa, qila, an ce li Yahya, man Abu Majid haza, wai wane ne Abu Majid din ga? Qala da'irun dara, wani tsuntsu na ya tashi fa haddasa ya kama ba mu labari. Ce wani tsuntsu ɗaya na tashi kama ba mu labari. Ana ɗaukar magana tsuntsu, ma'ana ba su aminta da shi ba. Wa qad zahaba ba'd ahli ilmi, sun tahi, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi ila hada. Akwai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda adda irin wannan fahimta cewa ana tahiya, wato ainihin in jana'iza ce ana tahiya baya gare ta. Akwai masu irin wannan fahimta, ma mai Zurqani sharhi Muwatta da sauransu sun zo da waɗansu waɗansu tafi akan babu komai ana tahiya bayan ta. Abin amfanin wannan da yawa ko da haka assalawa an yi nisa da jana'iza an ɗauka, to sai ka bi bayan ta babu komai. Eh, an ce sai gaba gare ta, kaga ba za ka bi dan ta yi nisa, kuma wani taro yana da yawa, ba za a ce kowa sai ya shiga gaba ba. Na'am, mun riga mun karanta in ba bisa abin hawa ne to jana'iza ya zai ita an gaba, waɗanda an bisa abin hawa suna baya. Su an riwayoyin da muka karanta. To shi na malam ya ce kuma wato waɗansu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ba su ba, yana nan cikin tabi'una kenan, sun tahi akan wannan fahimta. Ra'au, abin da suka gani, annal mashiya khalfaha ablalu, tahiya bayan jana'iza yayi. Wa bihi yaqulu Sufyan as-Sawri, wannan shine fahimtar Sufyan as-Sawri, wa Ishaq, da fahimtar Ishaq ibn Rahawayh. Qala, na'am, malam ya ce inna Aba Majidin rajul majhul la yu'raf, ba a san shi ba, majhuli ne. Inna ma yarwa an hadisani an Ibn Mas'ud wa Yahya imamu bani Taymillah. Yace inna ma yarwa an hadisani an Ibn Mas'ud, an dai rawaito hadisi biyu daga gare shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, wannan hadisi yana ciki. Sai ya ce shi ko Yahya imamu bani Taymillah siqa ne, yukana ane masa kinaya da Abul Haris, wa yuqalu lahu, ana ce mai Yahya al-Jabir, wa yuqalu lahu, ana ce mai Yahya al-Mujmir aidan, wa huwa kufiyyun, rawalahu Shu'ba wa Sufyan as-Sawri wa Abu al-Ahwas wa Sufyan ibn Uyayna, duk suna da riwaya gare shi, shi ma dai da'ifi ne. Na'am, shi ma da'ifi ne. Na'am, da yunal hadisi ne. Babu ma ja'a fi karahiyatir rukubi khalfal janaza, babin da ya zo an karhantar da hawan dabba baya ga janaza. Haddathana Ali ibn Hujr, akhbarana Isa ibn Yunus, Abi Bakr ibn Abi Maryam, الراشد بن سعد عن ثوبان قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة. Mun kita tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi janaza, a wata jana'iza. Fara'a nasan rukbana, yaga waɗansu mutane saman abin hawa. Faƙala, sai dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala tastahayuna, ba ku jin kunya? Inna mala'ikatan lahi ala aqdamihim, haƙiƙa mala'ikun Allah waɗannan rakota suna nan ƙasa suna tahiya da duga-dugan su. Wa antum ala zuhuri dawabi, kuko kun hau abin hawa, mala'iku ga sunan ƙasa. Manzon Allah kira ga mala'iku ƙasa kuna bisa abin, manzon Allah shi ne ka ganin su. Na'am, babu wanda ya taɓa ganin mala'ikun Allah in ba manzon Allah ba, sai sahabban manzon Allah. Eh, sai sahabban manzon Allah su kan sun yi ta gani, duk su Aisha sun ga mala'iku. Jibril ya to mi yadda ya ta Aisha na cewa ai na ga wani ya to ka, ya ce ai Jibril na. Ashe kaga ta gane yaƙin Badar sun ce mun ga sun sabko. Zubair al-Awwam ya ce da irin rawanin ganin wani ka suna sabkowa, kaga su sun gane su. Amma bancin sahabban manzon Allah Da kaga mala'iki to ba kwana duniya, Azra'ilu na. In wani ji an ce sahabban manzo Allah na ganin mala'iku, shi roƙi gani ne yau shi gani. Da ya roƙi ganin mala'ikun shi gani, da ya gane su yau, to tunda sai ana jana'iza ce don Azra'ilu na. Kowa sai ya gane su. To wannan baiwa ce ta suka yi. To manzo Allah ya ce kuna bisa abin hawa, mala'iku na ƙasa. Wannan yana nuna ne kenan dai wato makruhi ne ta wato ainihin sama abin hawa baya ga jana'iza, ga wannan riwaya kenan. Na'am. Amma dai ita ma akwai maganganu. Wa bil babi an al-Mughira ibn Shu'ba wa Jabir ibn Samurata. Akwai riwaya ar-rakibu yasiru halbal janaza, mai hawan dabba ya wanda a saman dabba yana tafiya bayan janaza. Wal mashi yamshi halfaha, mai tahiya wato ainihin ƙasa shi ma yana iya tahiya bayan ta, wa amamaha da gabanta, wa an yamina yana iya dawowa dama, yana iya ya sara ha qariban minha. Akwai hadisi akan haka. Kaga shi wanda a ƙasa ko ina yana da dama kenan. Akwai riwaya wadda ta zo akan haka. Qala Abu Isa hadith Thawbana qad ruwiya anhu mawqufan, an rawaito shi mawqufi. Qala Muhammad, amma Imam al-Bukhari ya ce al-mawquf minhu asahhu, mawqufin nan ya fi inganci. Babu ma ja'a fi rukhsati fi zalika, babin da ya zo kai an dai yi rangwame ko bisa dabban ma ana iya taya ko da ƙasan a bi ta, daga baya an yi rahusa. Haddathana Mahmud ibn Gailana, haddathana Abu Dawud, haddathana Shu'bata an Simakin qala sami'tu Jabir ibn Samurata yaqulu kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi janaza, mun kasance muna tare da annabi sama a wata jana'iza ta Abi Dahda, wato Abi Dahdahi, wa huwa ala farasin lahu yas'a, alhali annabi yana akan doki ne yana ɗan gaugawa, wa nahnu hawlahu, mu kuma muna gehen annabi, wa huwa yatawaqqasu bihi, annabi sama yana ɗan gaugawa yana zabura da abin hawa ne. Ashe manzo Allah ya taba hawan abin dabba tai kuma wato ainihin kuma ga jana'iza. To saboda haka suka ce wannan ya nuna ashe ne ana iya yi. Kuma malamai duk da suka ce duk da wanga matsala da ake yi wa wurin da yana ga dawowa babu komi, dama da an kai ta an turbuɗe kowa ya ƙare. Wurin dawowa kai a cike dawo ƙasa ko da ce wani wuri an dai ƙare, an ƙare an kai ta shikenan. Dawowa ba ta da sharaɗin dawowa bisa abin hawa ko kaza kaza da dai makamantansu. Na'am. حدثنا عبد الله بن صباح الهاشمي حدثنا أبو قتيبة عن الجراح عن سماك عن جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم اتبع جنائزة أبي الدحداح ماشيا ورجع على فرس. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi sallar jana'iza Abi Dahdahi ƙasa annabi ya tayi, amma warja ala farasi ya dawo bisa abin hawa. Wannan ya nuna wannan hadisi, amma qala Abu Sa'ad hadisun hasanun sahihu, sahihi na wanga. Ashe ƙasa annabi ta, amma ga dawa sai hawa abin hawa, dan an riga an ƙara abin da ai kenan. Na'am. Babu ma ja'a fil isra'i bil janaza, babin da ya zo in an ɗauko jana'iza ana gaggawa amma ba shiƙa da gudu akai ba, sannan ba laƙaita akai ba. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري سمع سعيد بن المسيب، Zuhuri tabi'i na, ya ji Sa'id ibn Musayyib min kibar tabi'ina yana cewa an Abi Hurairah ta suruki nai yablughu bihi annabi sama, Abu Hurairah ya kai magana ga cewa ga annabi an kaje kala manzo Allah ya ce asri'u bil janaza, ku yi gaugawa da jana'iza, fa in yakun khairan tuqaddimuha ilayhi, in alheri ne to za ku gabatar da ita zuwa ga alheri din, wa in yakun sharra, in shari ne ha tada'uhu an riqabikum, za ku aje shi ga wayanku, in dai kai maza kun kai, in mugun mutum na ko huta da shi. Allah ya kare mu. Bakin dan adam annan da ya mutu an kare. In alheri na ai gaugawa a kai shi, in shari na waɗanda da tallabo shi ga wayan sun haka sun ka aje, sun aje mugun abu. Allah ka tsare mu. Wa bil babi an Abi Bakra qala Abu Isa hadisu Abi Hurairah hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi ne wato ainihin sahihi. Malamai da yawa wato ainihin su ta magana akan wato ainihin wannan hadisi na ayi gaugawa da makamantansu. Wasu malamai sun ta akan ayi gaugawa, amma jumhurul ulama'i abin da ce ga wato abin da ake da gaugawan nan ba wai a leƙa da gudu ba, gwargwado dai sajiyatul mashi da mutadi, al'adar da an ka saba ta taya ba a sheƙa ba, ba abin nan ba. Na'am. Babu ma ja'a shine ko?
Babu ma ja fi qatala Uhud wa dhikr Hamza, babin da ya zo a cikin waɗanda makasan da aka kashe a yaƙin Uhudu da kuma ambaton Hamza radiyallahu anhu, sahabi manzon Allah kenan, sayyidu shuhada'i. Na'am. Haddasana su qatala ɗin nan jam'u qatilin na ko jam'i ne na waɗanda aka kashe. Haddasana Qutayba, haddasana Abu Sufyana, aw Usama, aw Usama, aw Usama ibn Zaid, an ibn Shihab. Shi a Usama ibn Zaid da ibi ne shi ko dan an ka samu illa. Na'am, yana da rauni ɓangaren malaman hadisi. Na'am. An ibn Shihab Anas ibn Malik qala ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Hamza yawm Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zo inda Hamza ranar Uhud, fa waqafa alaihi, annabi ya tsaya inda Hamza, fara'ahu qad musila bihi, yaga Hamza an yi mai musula, abin da musula a kashe mutum a dibi wani abu na jikin shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an tajida Safiyatu fi nafsiha la taraktuhu hatta ta'kuluhu al-afiya hatta yuhshara yawm al-qiyama min buduriha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaddi bai sai ya ce laula an tajida Safiya, ba dan Safiya, ba dan Safiya. Don me manzo Allah ya magana Safiya da ya Abdul Muttalib ce? An gane ko? Ita da ita da baban manzo Allah sallama uwa da kanina, uwa da kanina. To kaga Hamza uwar su guda uban su guda da Safiya, ba mata annabi ba, uwar su guda uban su guda da Safiya. Ina tsammanin ita ce mahaifiyar wannan Zubairu ko Zubairu na Awwam ko? Dama da mahaifiyarsa da baban annabi kamar uwa da ƙanina. An gane ko? Na'am. To amma uwar su guda uban su guda da Hamza. Sai manzo Allah ce ba don kada Safiya ta ji wani abu cikin rayuwarta ba, la taraktuhu, da na ba Hamza, hatta ta'kuluhu al-afiya, har namun daji su canye shi, hatta yi hushara yawmar kiyama min buduniya, sai an ta sai ranar alkiyama cikin cikin namun daji. Aka ce mi manzo Allah ka nuyi da haka? Abinda arsaba ke nuyi, shi mutum da ya rasu shikenan, ba wai a ce a'a wani ya yanke kunne dai ko ne ya fasa shi ya ɗibi wani naman jiki ne, a wannan duk bai damu wanda ya shahada. Ma'ana ba wai wani ya ji ciwon wai wani Hamza ya bar duniya an yanki wani naman jiki ne ba, a'a, dabba ma ta canye shi ba ta cuta ba Hamza. Bayan aka ta annaba, dabba ma ta to ta canye Hamza bai cuta ba Hamza ba. Bayan aka ta annaba dai ba ana kallo ne ba, to ta caccanye shi ma ta bai cuta ba Hamza. Bayan aka ta annaba, to a ce kaga sai raddi eh ma na an to kaga ni ko dabba ma ta canye shi ba yalla na ba. Amma manzon Allah ya ji ciwo, sai da shi ya ji ciwon abin nan. Lokacin Hindu bata musulunta ba, mata Abu Sufyan, lokacin don sun ji ciwon abin da an kai Uhudu Badar na tarwatsa su, kuma sannan Abu Sufyan ya tawo da dukiya an ka tarwatsa su, an ka kashe su Abu Jahali su waye waye duk an ka aika su lahira, aka zuba su rijiya. An ka dawo Uhudu sun ka ga to yau ga an samu sa'a ga dan uwan Annabi Hamza, amma rabo rabo na sai ga Hindu ta musulunta gaban manzon Allah a bata ko Makka, sai ga ta tana hira da Annabi, tana miji na Abu Sufyana, kaji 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 kaji, Annabi bai ban abin da ke isa. Annabi ce na baki dama ki je ki diba. Sai ga Abu Sufyan ga da an mijinta manzon Allah na man da ala dara Abi Sufyana ba wa aminu ko shiga gidan Abu Sufyan a ƙyale shi an yayi mai. Ba aikata annan ba, sai ga ai ta yaƙi, manzon Allah ya ba su kyautar da ba a ba kowa ba. Amma tare da haka shi Wahshi wanda ya kashe Hamza, ai an waɗa ma da ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi musulunta, manzon Allah kawai da kai yayi, saboda duk annabi ya jibe sai ya tuno waccan matsala. Amma musulunta ya to za a karmai, amma annabi sai da ya kawar da kai. Wahshi yayi shu ya ce shi ko sai ya rama ma musulunci, sai ya rama ma musulunci.
Abin ga da yayi Annabi bai ji daɗi ba, sahabbai ba su ji daɗi ba, sai ya yi abin da kowa sai ya ji daɗi, sai ya musulunci aiki. Shi ko ƙarshen da shi ya kashe Musailamatu al-Kazzabi. Ba ya kata annan ba, wanda ya ƙi manzon Allah ya ce shi ma manzon Allah na irin Annabi, ba ya kata annan ba, iyakan bala'i kenan. Kuma shugaban ƙarya, shugaban mala'ikan Allah. To babu don ita mutum shi dan ubayyu da Musailamatul Kazzabi ya ce to yau ni ko ni zan kashe Musailamatul Kazzabi don iramo wa musulunci. Ashe kaga daga baya yawa musulunci aiki. Na'am. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama summa da abi namira, ya ce a kawo bargon namira, fakan nafa kafanahu fiha, Annabi fakafarahu fiha, manzo Allah ya mai kauni cikin bargon nan. Fa kana iza mudda ala ra'sihi badar rijlahu, sai dai likafanin kai sahabbai talaka bai Allah, in an ka miƙe shi bai rage shi, sai kawu ne sai to ga hili. Wa iza mudda ala rijlaihi, in an ka haro da kawu an ka taho, badara asuhu, kai ne ya bayyana, bai da rage shi. Qala Annabi fa kasura al-qatala, sai ga an kai ta kashe mutane lokacin Uhudu, aka wannan an kashe, wannan an kashe, ba likawarin sa su. Wa qalla, kuma su likafarin yayi karamci. Wa qallat siyabu, tuwayi suka yi karamci. Qala fa kuffira ar-rajul war-rajulani was-salasa bis-sabil wahidi, aka kama wa mutum biyu ko uku likauni guda, ka ɗauko kyalle ɗin sai a lube su da su, sai a turbuɗe, ko sallah ba yi musu ba. Shahada na shaidai turbuɗe su ɗaya kai. Su mai raba nuna a turbuɗe su fi kabrin wahidin, kabari guda. Faja ala Rasulullah ta sama, manzon Allah ya shiga, yas'alu anhu, yana tambaye su, ayyuhum aksar Qur'ani, ya ce waki zama maharracin Qur'ani cikin su, waki kowa Qur'ani? Sai a ce wani. Fa yuqaddimu ila qibla, ce ayo gaba da shi. In an jero za a sallah da an kawo da sai ce na Qur'ani a jero gaba. Dama wanda yake daraja da girma, in aka tura mutum uku sun rasu da manya da makamantansu, ko mace da namiji, to wanda adda daraja shi aka fara ajewa gaba, ba wai gaban can ba, gaban liman. In liman na tsaye sai ya ce to wanga addaci shi, ko wanga ababba, ko wanga an malami, ko wanga ma an makaranci Qur'ani, to sai a ji shi gaba ne. Sai ya ce sai wa ka bi mai, a ce wanga, a ce ko aje shi nan. Sai wa ka bi mai wanga, a ce ko aje shi nan. Sai wa ka bi mai, a ce ko aje shi nan. Ko sun kai suna wancan shi a gaban liman, sannan wanga, sannan wanga, ba wai a wancan a gaba ba a biyo da wanga, haka haka da haka. To sai a shiga, sai a ba su sallah. Saboda hakan ga wato ainihin ƙala fadabarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya turbude su, walam yusalla alaihi, bai musu sallah ba. Ba za mu tsaya wannan bayani ba, can gaba za mu zo shi shahidi ana mai sallah ko ba ya mai. Za mu so da matsalar yadda za mu faɗaɗa ta da yadda Allah. Ala Abu Isa: hadisu Anas hadisun hasanun garibun, la na'rifuhu min hadisi Anas illa min hadal wajhi. Ba mu san shi ta riwaya Anas ba sai ta hanyar Usama ibn Zaid. Annabi.